Gwamnatin jihar Legas ta rushe kasuwar da Hausawa suke neman kuɗi a cikinta. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin jihar Legas ta rushe katafariyar kasuwar Alaba Rago wadda mafi yawanci Hausawa suke neman kuɗi a cikinta waɗanda suke daga ɓangaren Arewa. Al'ummar wannan yanki sun wayi gari da wannan rusau inda suka shiga cikin tashin hankali, kuma ga kasuwar nan ta zamanto gaba ɗaya ta kwanta, babu inda za a iya tsayawa balantana ma a yi kashi ko a yi neman kuɗi. Mazauna wannan kasuwa sun bayyana cewa ba tare da an ba su sanarwa ba suka zo suka tarar an rushe wannan kasuwa, inda suka bayyana cewa lokacin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shigo wannan kasuwa ya nemi goyon bayan al'umma. Haka zalika Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya zo ya nema, kafin daga bisani Kashim Shettima da dukkanin sauran 'yan takarkaru. To amma fa duk da haka bayan sun kaɗa ƙuri'u sun kafa gwamnati, kuma wannan al'amari bai musu amfani ba, inda gashi yanzu an rushe musu matsugunansu da suke neman kuɗi a ciki. Wasu da dama sun fi shekaru aru-aru da barin arewa suna jihar Legas suna neman kuɗi a wannan kasuwa ta Alaba Rago. To sai dai al'umma da dama suna tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan al'amari, inda suke ganin cewa laifin Hausawan ne domin kuwa ba su haɗe kansu guri guda ba. Wannan al'amari dai ya haifar da cece-kuce mai yawa tsakanin al'ummar Hausawa da kuma mutanen da suke rayuwa a jihar ta Lagos, inda wasu suke ganin cewa ya kamata su dawo gida su ci gaba da neman kuɗinsu, wasu kuma suna ganin cewa ya kamata su kuma a yi musu adalci domin kuwa sun daɗe a wannan kasuwa kuma sun kafa kansu. To da fatan dai Allah ya kawo sauƙi cikin wannan al'amari. A biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar tamu ta ARA Digital.